أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، أنصتوا رحمكم الله.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟ ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا، والله ربنا ما إنما يستجيب الذين يسمعون. نعم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna ma yastajibu alladhina yasma'un wal mauta yab'athuhumullah. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wanda za a kira zuwa ga addinin musulunci ya ji kiran kuma ya amsa shine wanda dama Allah ya rubuta masa haka. Ba wai kowa ne yake iya ji da kansa ba, a Allah shi yake shirya wanda ya so shirya. Su ne kuma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya musulta da rayayyu. Mumini shi ne rayaye, kafiri ko matacce ne. Shi sa Allah ya ce inna ma yastajibu alladhina, masu ji wato rayayyu kenan, su ne suke amsa kira an kira wasu. Amma wani mauta matattu, kafiri ya zai yi kira? Ai Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ai baka zama wanda zai jiyar da matacce ba. Mutum da ya riga ya mutu ai kaga ba wani ji. Wal mauta su kafirai ba za su ji ba, sai dai ba su mullahu, Allah zai tashe su kawai ne a gidan lahira, kuma su mai laifin zuwa sannan kuma su kuma zuwa ga Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya musulta mumini da rayuwa, ya musulta kafiri da matacce. Ya ce wala yastawi al-ahya'u wal amwat, rayayyu wato da matattu ba za su zama daidai ba. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, ba za ka zama mai jiyar da wanda ya riga ya mutu har an binne shi ba. To shi yasa sai a nan malamai sai suke cewa Allah Tabaraka wa ta'ala a wani wajen ya ce innamal mushrikuna najisun, mushrikai najasa ne. Me ya ja suka zama najasa? Mutuwa da suka yi. Ashe matattu, ashe matacce najasa ne. Saboda haka sai ake ba ɗan adam hukuncin najasa idan ya mutu, wanda suka yi wannan fahimta cewa tun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innamal mushrikuna najisun, mushrikai najasa ne. To kuma ashe me illar najasar su? Kan mutuwa da suka yi. Saboda ka ashe idan mutum ya mutu ya zama najasa ne. A'a, malamai suka yi tahqiqin wannan magana suka ce a'a, shi mumini ko da ransa ko ya mutu ba najasa ba. Saboda an samu wasu hadisai da suke nuna cewa kamar mazala ya yi umarni in an wanke gawa, wanda ya wanke gawa ya yi wanka ko ya wanke jikinsa. Su suke cewa da Allah illa yin hakan saboda ya taɓa mamaci, tunda shi mamaci najasa ne. Sai malamai suka ce a ai cewa manzala sallallahu alaihi wasallam da yake cewa al-mu'minu la yanjisu hayyan wala maitan, mumini baya zama najasa ko da ransa ko ba ransa, in dai yana nan a mumininsa to ya fi ƙarfin ya zama najasa, ba najasa ba. To wannan kaga sai ya zama hujja akan cewa kafiri najasarsa da Allah ya ce innamal mushrikuna najisun, najasarsa ba hisiya ba ce, ma'anawiya ce. Domin ba za ta sa in ka gaisa da kafiri ka wanke hannunka ba. Ko kafiran da suke shigowa masallaci don manzala sallallahu alaihi wasallama akan wata tambaya ko wani dalili ko shari'a, Manzo Allah bai taɓa cewa a wanke inda suka taka ba. Saboda me? Babu shakka najasar su akwai ta, amma ma'anawiyya ce ba hissiya ba. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ba wuri ɗaya ba wuri biyu ba ya musunta kafirai da matattu, cewa kafiri matacce ne, tunda ko matacce ne ba zai ji kira ba, in ma ka kira shi ba zai ji ba. Wal mauta yab'asuhumullahu summa ilayhi yurja'un. Na'am.
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه، قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa qalu, kafirai suna cewa, musamman kafiran Makka, laula nuzila alaihi ayatun min rabbi, me ya hana shi ba ba shi wata aya ba daga ubangijinsa, a saukar da wata aya ba? Ai mun ji labarin annabawan da irin su Annabi Salihu an ba su taguwa, irin su Annabi Musa an ba su sanda, da sauran annabawa kowa da irin ayar da aka bashi. Shi me yasa ba za a bashi wata aya ba? Shi ma a bashi ayar ya zama na wato ta zama hujja akan a gaskiyarsa kenan su a wajensu. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ka gaya musu inna Allah, haƙiƙa Allah shine qadirun mai iko ala an yunzila ayatan, a sa saukar da aya bi maqtarahu, da abin da aka nema. Ba ku ne kawai za ku nemi cewa wato a sauka muku da aya iri kaza ba, a ba ku aya. Walakin aksara, sun cewa mafi yawancin su la ya'lamu, ba su san haka ba.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم، ما فرطنا في الكتاب من شيء، ثم إلى ربهم يحشرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma min dabbatin, babu wata dabba, wata halitta da take tamshi take tafiya fil ardi a ban kasa, wala da'irin, babu wani tsuntsu ya ɗiru da yake tashi fil hawa'i a cikin sama bi janahihi da fukafukansa, illa umamun amsalukum, sai dai su ma wata al'umma ce irin, ma'ana rundunoni ne da Allah. Kowace da ka gani runduna ce guda, rundunar mutane, rundunar fari, rundunar ƙwari, rundunar dabbobi, rundunar tsirrai, rundunar abin da ke cikin ruwa, rundunar abin da ke kowanne, illa umamun amsalukum, sai dai al'ummatai ne irin ku, wato wanda Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai kula da su, shine mai arzuta su, shine musu komai, shi ya halicce su. Kuma duk Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya shi ke da iko da su kuma da sanin da su. Wasu malamai sai suka ce, kasan wani sa'in aka yi magana, in mutum ba kusa da malaminsa yake ba sai ya bar waje, sai ga to in an haɗa wannan magana da waccan magana, ai sun tashi magana kaza. To saboda kawai zai fasa ido ce kaza kaza ne. Nan Allah ce yi wa ma min dabbatin fil ardi wala da'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Tsuntsayen da ke sama ma wasu al'ummatai ne irin. Sai aka ɗauko wannan aya sai aka haɗa ta da wa in ummatin illa khala fiha nazir. Duk wata al'umma da gani akwai annabi a cikin ta. Ce to ashe akwai tsuntsaye, akwai annabi tsuntsu. Ai an gane ma haɗa ko? Allah ne tabaraka wa ta'ala ke cewa wa min dabbatin fil ardi wala da'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. To tun zama umamun, sai kuma wata aya ta ce wa in min ummatin illa, babu wata al'umma sai da akwai naziri, ma'ana annabi manzo a cikinsu. Don haka ne cikin tsuntsaye ma akwai annabawa, cikin suwana ma akwai annabawa, tunda dai Allah ya ce duk umamun amsalu. Sigar kalmar kiransu umamu ba don su zama mukallafu ne ba. A jama'a ce wacce ita ma Allah ne ya halicce ta kuma ya san abin da take ciki kuma yake lura da ita, yake kula da ita kamar yadda kuma aka halicce ku. Iya magana kenan. Amma mukallafun wanda aka ba su umarni, aka ɗora musu tauhidi, aka ɗora musu shari'a, su ne ake aiko musu da annabi ne ya daidaita su tsaye da su akan wani. Amma waɗanda ba mukallafun ba, me hikima ba su annabi? Ba a ɗora musu ibada ba.
Ba a ɗora musu tauhidi ba, ba a ɗora musu komai ba. Ai dama sai in hakan ne cewa wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu taghut. Kowace al'umma mun aika mata manzo, aikin manzon ya gaya musu an i'budu Allaha wajtanibu taghut. Kamar yadda yake faɗa, wa ma arsalna min rasulin min qablika illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budu, illa nuhi ilayhi la ilaha illa ana fa'budu. Wannan shine aikin manzanni, shine aikin annabawa. To idan ya zama na tsuntsaye da ba a ce su yi tauhidi ba, da ba a ce su yi sallah ba, da ba a ce su yi azumi ba, da ba a ce su menene hikima? A'a, su dama an kallafa musu wani abu wanda dama ku ba akan wannan hanyar kuke ba. Sunan sai dai ka kai su babun wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Duk abin da ka gani motsin sa ma tasbihi ne, ko ka sani ko baka sani. Amma ba za su zama al'ummatai wanda za su zama mukallafuna ba, wanda aka yi musu takalifi. Masha Allah. Bismillah. Ma farradna, Allah ya ce ba mu bar komai ba fil kitabi, a cikin littafi. Kila an ce Lauhul Mahfuz ko kuma a Alqur'ani Allah yana ake nufi ana. Babu wani abu da muka bari, ai min shay min ɗin nan za a dace, ai ba mu bar komai ba, walam naktubu, rubuta shi, komai da komai na Alqur'ani. Abin da baka gani ba kai ne ka gaza ganin sa ba dan baya nan ba. Duk abin da ka so in ka duba Alqur'ani sai ka gani shi, in ka neme shi Alqur'ani sai ka same shi. To amma ya dangana ga iya ƙwarin idonka da ƙwarin fahimtar ƙwaƙwalwarka da zuciyarka ta abin da za ka iya gani. Amma wani daga cikin manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da raƙumi na zai ɓata, Alƙur'ani zan buɗe in gano inda yake. Da raƙumi na zai ɓata, Alƙur'ani zan wato duba in gano inda yake. Saboda me? Babu abin da babu Alƙur'ani. Kawai sai dai inda karatun ka ya tsaya. Amma babu abin da ba za ka gani shi. Sai Allah ya ce ma farradna fil kitabi min shay. Babu wani abu da muka bar shi ba mu bayanin sa Alƙur'ani ba, ko ba mu kawo shi a cikin Alƙur'ani. Summa ila rabbihim yuhsharun, sannan kuma halitta ga baki ɗaya za a tara su ne ranar alƙiyama zuwa ga ubangijinsu.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات.
Na'am.
من يشاء الله يضلله.
Na'am.
ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم.
Wallazina kazzabu, wanda ko suka sarifantar, ma'ana suka ƙi yadda bi ayatina, da ayoyin su ne Alqur'ani, summun, wato kurame ne, suka kurunce an sama'iha, ga barin jin ta, sama'a qabulin, irin ji na karɓa, ba wai kawai ji ta wuce wuce ba. Wa bukmun, kuma bebaye ne, anin nutqi, ga barin yin furuci, bil haqqi, da gaskiya. Fi zulumati, wannan suna cikin dubban alkufur, kafirci. Man yasha Allahu, wanda duk Allah ya so, idlalahu, batar da shi, yudlilhu, sai ga Allah ya batar da shi, kowa ya shi. In Allah ya so mutum ya bata sai ya bata. Wa man yasha, wanda ko Allah ya so hidayatahu, shiryarsa, ya ja'alu, sai ga Allah ya sanya shi ala siratin, a tafarki, mustaqim, wanda yake madaidaici. Wani ai wato ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kada ya isa ya sa mutum ya shirya. Ballantana sauraron Alqur'ani ya isa ya sa mutum ya shirya. Amma sai ka ga wani ya gan shi ya ji Qur'anin kuma amma ya kasa ganewa. Wani ko daga nesa zai ji labari ya taho kuma ya imani. To rabo ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, yakan raba shi ga wanda ya so.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
Qul, gaya musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, gaya musu, ara'aytum, yanzu ku bani labari, in atakum azabul lahi, idan azabar Allah ta zo muku a nan duniya, wata musiba ta faru, wani bala'i na annoba ko na gobara ko na yaƙi ko na cututtuka ko na wata musiba ne idan ta faru, aw atatkum sa'atu, ko alƙiyama ta zo muku ba shiri ba zato ba tsammani, sai ga mutum kawai wato mutuwa ta zo ta tsaya mai a gaba. A gairar lahi, saboda Allah a wannan lokacin, a gairar lahi tad'una, wani Allah za a roƙa ya yaye, in kuntum sadiqina, in dai kun zo kuna gaskiya.
بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce ka gani ai bal iyyahu, ai Allah kadai shine Da musiba ta samu mutum sai ga ya koma zuwa ga Allah, kuma yana ta roƙon Allah, yana ta roƙon Allah, Allah ya yi. Ba kuma ka ake roƙo ba, saboda kana daji gunkin ka na gida, yana ka san ba zai iya zuwa wajen ka, bai ma san abin da kake ciki ba. Allah ya ce bal iyyahu tad'un. To in kuma kun roƙi Allah saboda karamcinsa da tausayinsa, fa yakshifu ma tad'una ilayhi, sai ya yaye abin da kuke tsoron kuke roƙon shi saboda shi. In musiba ce sai Allah ya ɗauke ta, in annoba ce sai Allah ya ɗauke ta. Shikenan ya yaye muku duk wannan tsananin in sha, in ya so kusho yaye shi. Wa tansawna, a wannan lokacin sai ku manta, ai tatrukuna, ku bar ma tushrikuna, abin da kuke tara wani da shi, ba za ku kira wasu ba, Allah kawai za ku kira.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga misali, ya ce wa laqad arsalna ila umamin min qablika, da yawa mun aika manzanni ya zuwa al'ummatan da suka zo kafin zuwanka, amma sai suka ƙaryata manzannin. To da suka ƙaryata manzannin, fa akhadnahum, sai muka kama su, bil ba'sa'i, da tsanance, shine shiddatul faqri, tsananin talauci, wa dharra'i, da cututtuka. Duk Allah ya lulluɓe su da wannan saboda sakamakon ƙaryata manzanni. An yi musu haka la'allahum, ko cewa su yatadarra'una, sa yi kankan da kai, ay yatazallaluna, sa yi kankan da kai, wa yu'minuna, su imani.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Falawla, ai hala me ya hana iz ja'ahum ba'suna, a lokacin da azabar mu ta zo musu, tadarra'u, ma'ana suka su kankan da kai, ai lam yaf'alu, ba su ba, ya wai alu zalika, ba su aikata haka ba, ma'a qiyamul muqtadi ko muqtara lahu, bayan ga abin da zai jawo ai kankan da kan ya tsaya, amma kuma musu ba. Walakin me ya jawo haka? Qasat qulubuhum, zukatansu ne suka riga suka bushe. Falan talina lil imani, ba za ta yi taushi dan karɓar imani ba. Wa zayyana lahum shaytanu, kuma shaytan ya ƙawata musu ma kanu ya'maluna, abin da suka zama suna aikatawa. Abin da mummunan abu kake yi, amma sai a nuna ma shi mai kyau ne, sai kai ta yi. Domin duk mutumin da ga yana yin wani abu, yana yin shi ne dan shi ya ga kyan abu. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Allah ya ce yanzu ba ka ga wanda muka ƙawata masa kyan mummunan aikinsa ba, shi kuma ke ganin shi mai kyau. Yana ta yi, yana ta yi, sai lokaci ya ƙure, hakikar aikin ya bayyana shi mummuna ne. Kuma shi kenan, sannan mutum zai ce ba aikin shi ba ne, ko ba kayan shi ba ne, ko ba yanda zai yi fita daga barinsa.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
فقطع دابر القوم الذين ظلموا.
فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce to an yi wa'azi, an yi wa'azi, sun ƙi karɓar wa'azi. To falamma nasu, da suka bar ko kuma suka manta, ma zukiru, abin da wato kaga ɗin nan yawanci kamar da ɗazu ta zo cewa wa tansawna ma tushrikuna, wa tansawna ma tushrikuna, da kuma irin nan da yake cewa wato, menene? Hatta iza kuru a falamma nasu ma zukiru bihi. Wato annisiyanu a nan ma'anar tarku kenan, bari. Shine rigimar da wasu ma shi ma a nan suke yi akan cewa wai duk wanda ya bar sallah da gangan ba zai rama ba, amma in ka bar sallah da mantuwa sai ka rama, amma wanda ya bari da gangan to ta sha kawai, in ya ga dama zai ci gaba da yi, to da wacce ta samu zai dora ya gaba. Wai su hujjarsu cewa Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce man nasiya salata falyusalliha mata zakara. Manzala ya yi amfani da kalmar nisyanu a nan, cewa duk wanda ya manta sallah to duk sanda ya tuna sai ya ambata, sai ya aikata ta. To shi ne malamai suka ce a'a, to ai shi nisyanin kansa ba wai mantuwa kawai yake nufi ba, yana da ma'anar tarku, yana da ma'anar tarku.
Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa wa ma kana rabbuka nasiya. To in ka ɗauki ka fassara wannan kalmar da nasiya, mantuwa, to kuma sai ka je can gaba sai ka ji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce al-yawma nansahum. To me ita kuma al-yawma nansahum? Ita kuma yau za mu manta su, bayan ya ce ba wa mantuwa. A'a, nisyanu tarku kenan, bari. Duk wanda ya bar sallah, to duk sanda wa'azi ya zo masa ya tunasar da shi, to yi sallah kawai. Saboda haka ba magana cewa wai wanda ya bar sallah da gangan shikenan ta sha. Da yawa wasu malamai wanda suka faɗi hakan ma ta wannan fatawar ta fi haɗari ba akan cewa ya rama. Akwai mazhabar da suka ce eh, ai abin da ya sa muka ce kai ya rama, ai ran da ya bari ɗin nan kafarta ya, ai da ya bari din kafarta ya. Yanzu kafirin ya musulunta ya ce ya rama sallar jiya? Ai manzala ne ce al'ahdu allazi bainana wa bainahum as-salat wa man tarakaha faqad kafara. Wanda duk ya bar sallah ya kafarta. To shi sa muka ce wanda duk ya bar sallah da gangan to ba zai rama ba. Ran da duk ya dawo ci zai to ya dora daga nan, amma fa ya san duk aikin da yawa Allah na alheri Allah ya rusa shi. Man yakfur bil iman faqad habita amaluhu. Duk aikin da ya yi da ko mata gare shi sai an sake ɗaura auren ya mutu, ko alwala gare shi ta warware. To da waɗanda suka yi wannan fatawa da wanda suka ce a mai abuwa yanzu dai ya rama sallolin da bai ba, kuma ayyukan sa na kirki suna nan, laifi ne kuma ya istighfari. Kai wanda za ka ɗauka? In ka ɗau wancan na cewa ba za a yi ba, ai shi kenan ba ramuwa, to ka yi tafi a hakan haka, amma baka san daga nan ka musulunta. Duk biyayya da kai wa iyayenka a da, Allah ya rusa. Duk biyayya da kai wa malamanka a da, Allah ya rusa. In da ka taɓa haji, ya rushe. Duk azumi da tarawih da tahajjudi da duk ka taɓa yi, duk ya rushe. Yanzu sabon shafi aka buɗe ma. To wace fasara, wace fatawa ya kamata ka ɗauka? Ka gwanda ka koma waccan da cewa laifi ne kai kana neman yafiya a yafe ma, kana nan a inda kake ba tare da an shafe ba. To Allah Tabaraka wa Ta'ala bisa sunnarsa, idan aka yi wa'azi, aka yi wa'azi, mutum suka dire, suka ƙi yadda da abin da aka yi musu wa'azi, Allah sai ce to ku rabu da su kawai. Falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Da suka bar abin da aka yi musu wa'azi da shi, Allah ya ce mu kuma sai muka yi mu kama su da hujja, sai muka buɗo musu ƙofofin duk da suke buƙata. In kuɗi kake nema, kullum samun yau ya fi na jiya, samun yau ya fi na jiya, sai girma, sai ƙasaita, sai harkoki iri-iri. Wata harka ma baka san da ita ba a kira maka a kai, ka yi kuma ka samu alheri. Kuma da ka cika kuɗinka da aljihunka da kuɗi, sai wuri kaza, sai ashiraranci iri kaza, kuma gobe ka sake samu, jibi ma ka sake samu. Fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Allah baya, domin ya san ɗan adam ba sakare irin shi, ba rarrauna irin shi, da an matsa shi wayyo Allah zai ce. To yanzu nan sai ya gan shi a masallaci. To da ya zo masallaci kuma Allah sai ya karɓi tuban shi. To Allah baya son haka. Allah baya son ku shirya a nan. Saboda haka duk abin da zai sa ka tuna Allah sai Allah ce ku janye mai. Duk abin da zai baka tsoro sai Allah ce a ɗauke mai. Duk abin da zai sa ka cikin takura sai Allah ce a ɗauke masa. Don ka zama cikakken wanda ya manta da Allah. Duk wata hudda da za ta sa ku shirya da Allah, Allah ba zai yarda a kai kusa da ita. Dama dai ai da ka fara rasa kuɗi, ka jari ya fara ƙasa, kasuwanci sun fara abin nan, sai a fara ganin ka a masallaci, sai a fara ganin ka a kiyamar laili. Saboda ya za a toshe wannan kafar? Ballantana a sa ma jiya ko a sa wa iyalinka jiya, ka kai asibiti, ka kai asibiti, abu ya gagara, yanzu nan sai ka fara cewa ko addu'a za a yi, ko kaza za a yi. To duk sai Allah ya hana, da kai da ƴaƴanka da iyalinka, kowa bulbul, kowa cikin yalwa, kowa cikin lafiya, da harkar ka mai kyau ce. To in mutum yana da hankali ma in ya ga haka to ya taka birki.
Misalin kamar kwalta ce, express, ka hau mota mai kyau ka dinga zuba gudu, ka yi kamar kilomita 5 baka gamu da wani ya dawo ta can ba, kai kuma ba wanda zai wuce ka. Duk lafiyar mota ka, duk lafiyar titin nan, kana hankali kai faki. Wannan sululun hanya zai kai ka gari kuwa? Ka yi tafiya kilomita 5 amma ba wanda ka ga ya taho daga can, kuma babu wanda ya zo ya wuce ka. To sai kai faki, ka fara tambayar lafiya. To haka a rayuwa ma ta mutuntaka, kaga ka kwan 40 Allah bai tsokane ka ba, baya abin da aka kora ka masallaci ba, baya abin da ka tuna Allah ba, to taka birki, hanyar ba kyau. Kai da kanka kai tawo in ta sai na Umar ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Mutum ya yi wa kansa hisabi tun ba a yi masa ba. Duk lokacin da ka zo kwanta bacci, to yo ta ƙara daga safe zuwa sannan, alherinka da sharrinka wanne ya fi yawa? Ka fi kowa ai sanin kanka, ka fi kowa sanin shakiyancinka. To yo ta ƙara daga safe lokacin da ka farka zuwa yanzu, alheri ya fi yawa ko sharri? In ka ga alheri ya fi yawa, to ka gode wa Allah. In ka ga sharri ya fi yawa, to ka tuba kuma ka canza salo. Domin Allah ya ce shi al'adarsa shine falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Da aka bar Allah, aka bar abin da aka yi wa'azi a kansa, Allah ya ce ni ko ba da wanda Allah ya matsa mutum yana janye mai jari, ko ya janye mai farin jini, ko ya janye mai mulki, wurin Allah zai koma, ba inda za shi. Kamar yadda zai da yake faɗa cewa idan ya jarabe ku da azaba, akwai wanda za ku kira ba shi ba? Bal iyyahu tad'un fa yakshifu ma tad'una ilayhi in sha. Da an shiga musiba shi za a koma. To in kaga Allah yana mintsina ka kana koma wajensa, to yana sha'awar hulɗa da kai. In Allah baya sha'awar hulɗa da kai, to duk abin da zai tada ma hankali Allah ba zai yarda a sa maka. Saboda yana son sai kana cikin hatta idza farihu bima utu akhaznahum baghtatan. Har lokacin da nishaɗi da jin daɗin abin da kake ciki ya ɗau hankalinka ka sha'afa, baka ankara ba, sai ka ji kun yi kicibis da Allah. Sai mutum ya gan shi a lahira katsa, ba kuma komawa baya, kuma ga tarin baƙin aiki. An nuna masa cewa wannan duk kayan ka ne, ɗauka za ka yi. To kaga mutum ba zai so wannan ba. Saboda haka har kullum ka dinga muraƙaba kanka, ka dinga tunani a kanka cewa babu shakka Allah ya ce wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna. Allah in ya ga dama zai iya jarraba ka da alheri, in ya ga dama ya jarrabe ka da sharri. Duk fitina ce daga Allah. To ka gane cewa wannan jarraba ce. In ka gane jarraba ce, sai ka ci jarraba. Amma in dai baka gane jarraba ba ce, Allah ya dan matsa ka baka gane ba, ko ya buɗe ma yalwa baka gane ba, to duk an samu matsala. In ka ga yalwa daga gare shi, in ka ga matsi ma daga gare shi, to shikenan ka ci jarrabawa kenan. To wannan yana daga cikin babban abin da bayin Allah suke taka tsantsan a kansa. Shi sa wani sa'in suke sun fi hankalinsu ya fi kwantawa a talauci. A talauci, ko da dai talaucin ma Allah yana iya jarraba ka da shi. Allah ya matse ka, ya matse ka, ya matse ka, ka zumburi baki ka ce wane ne, wane ne ya sa ma, ka kasa gane abin daga Allah ne. A sa ma jiya, a sa ma rashin lafiya, a sa wa iyalinka, ka kasa gane cewa abin daga Allah ne, ka ce su wane ne, dama na gane na ya mun kaza, ai kaza kaza kaza. Nan ma ka ɓata. Ko ciniki ka gani, Allah. Ko rashin ciniki ka gani, Allah. Ɗaukaka, Allah. Ajewa, Allah. Shi kenan sai ka zauna lafiya. Hatta idza farihu bima utu akhaznahum baghtatan fa idza hum mublisuna. Sai ya gansu ko mutum ya ɗebe ƙauna. Shi kenan mutum ya riga ya kai tsakiyar ruwa inda ba za a iya ceto shi ba. Fa qudi'a, sai a yanke dabira qaumil ladzina zalamu, bayan waɗanda suka zalunci kawunansu. Ma'ana Allah zai yanke ka ya mai da kai kamar ba a yi ba.
dai ka zama labari da hira kawai. Eh, Allah ya tumbuke musu Allah daga inda suke. Walhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata daga Allah ubangijin alam ala nasarar rusul a bisa taimakon manzanni wa ihlakil kafirin da halakar da kafirai.
قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.
Har yau dai Allah ya ce tambayi mun mutanen Makka, a ra'aytu yanzu ku bani labari in akaza Allahu sam'akum, da mutum zai waye gari kawai ya daina ji, Allah ya karɓi jin, wa absarakum, Allah ya karɓi idanun, wa katama ala qulubikum, kuma Allah ya rufe zuciya ya yinke ta, ba za ta san komai ba, za ta gane komai ba. Man ilahu ghayrullahi yatikum, wani Ubangiji ne in ba Allah ba zai dawo muku da wa'ina? Ce wani saurayi ya gama da haɗarin mota, aka kwaram kwaram da shi, aka buga shi nan, aka buga shi nan, wasu suka mutu, wasu suka karere, shi ya fito ba mutuwa ba karaya ba kwari ko ƙwarzane ba a cikinsa, amma fa ya fi kowa rashin lafiya. Ashe an kwankwashi wani waje a kansa, kawai inda aka taɓa jijiyar da ke kawo bacci sai dai da bacci, sai da ya wajen wata 3 ko gyangyaɗi bai. Ya yi wata 3 ko gyangyaɗi, duk abin da za a yi a asibiti an yi akan cewa ya ɗan samu ko gyangyaɗi ya dinga yi, sai dai duk abin da za a yi kuma kowa ya kwanta shi ya zaune. An buge wani waje a ƙwaƙwalwa, kuma wajen ba kumbura ya ba fashewa ya ba da na a gyara wajen. Da kuma aka zo aka yi ta roƙon Allah, Allah ya kai kasan menene ayat laysa laha min dunillahi kashifa. Aka yi ta yi, ai wannan a roƙi Allah, ai magiya da nan, ai magiya nan, ai magiya nan, gashi kuma ɗan gata. Allah cikin hikimarsa da Allah ya anshi addu'a, ran da ya yi gyangyaɗi a gidansu, wato kamar an haihu, shigowa aka yi ta yi ana ta yi wannan, ya yi gyangyaɗi, ya yi gyangyaɗi, ba a san ina baccin ya tafi ba, kuma ya aka yi Allah ya dawo da shi. To irin wannan ne rana ɗaya wuf sai Allah ya karɓe wani abu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Maliki ko Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wato in asbaha ma'ukum gawran wa man yatikum bi ma'in. Yanzu ruwan rijiya da za ku waye gari ya kafe, waye zai dawo muku da wannan ruwan? Sai wani kafin ya dora ya ɗaga gatari da diga ya ce wannan ne zai dawo mana da shi. Ina so ba ya ce gashi da an haka wannan shi ne. Sai Allah ya tsotse ruwan gidan shi, ba fashewa yawa ko kuma idan a buɗe yana kallo, yana a buɗe amma baya gani. Ruwan gidan ne ya tsotse, aka ce a ɗauko diga da gatari. Saboda sai aka mai irin abin da Annabi Ibrahim ya ce inna la ya tafi shamsu fati bi hamil maghrib. To yanzu kawo dundurusun naka ka haƙo wannan ruwan da ya ƙafe. Ai Allah shi kaɗai yake iya yadda yake so. Babu mai sanin yadda yake yin abinsa, in ya ga dama ya yi, bai kashe mata da wani ilai in sha. In ya ga dama sai ya yaye, in bai ga dama kuma sai ya bar mutum a ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa man ilahu ghairullah, akwai wani Ubangiji, wani Ubangiji ne ba Allah ba, ya tiku bi zai zo muku da idan ku in ya kafe ko jin ku in ya ɗauke? Akwai wani Allah da zai iya yin wannan? Yace unzur kaifa nusarriful ayat. Allah ya ce dubi yadda muke kawo musu hujjoji, dubi yadda muke buga musu misali, dubi yadda muke musu bayanai, amma su muhim yasdifuna. Amma da yake Allah bai rubuta musu shirya ba, Allah bai rubuta musu arziki ba, duk bayanan da suka aka yi kawai sai mutum ya ji mutum bai da ansa ba, amma kawai sai ya ɗauke kansa shikenan, kuma haka za a zama. Saboda me? Allah Tabaraka wa ta'ala bai rubuta masa sa'ada ba. Allah kiyaye.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون.
Tambaye su: ara'aytakum, ku bani labari, in atakum azabul lahi, da azabar Allah za ta zo muku yanzu nan bagatatan, ba zato ba tsammani. Yanzu misali, ku duba abin da yake faruwa yanzu, wato girgizar ƙasa, wato yadda kasan ana tankaɗe gari fa zaunan ne irin wannan da kake komai da komai, kawai kaga ana motsa shi haka, ana kaɗa shi. Wani technology, wani ƙarfi ne zai tsaye da shi? Idan girgizar ƙasa ana yin ta, ya za, wace hikima ce ɗan adam? Yanzu ba masu technology, abinda ake yi, wurin da zai iya yiwuwa a girgizar ƙasa, to sai a je a kafa wasu injina, tunda girgizar ƙasa sun fahimci daga ƙasa take tahowa, to sai a kafa wasu injina. Idan an kafa su, to malejin sai ya dinga kaɗawa. To gwargwadon tahowarta da saurinta, gwargwadon yadda malejin zai kaɗa. To da an ji kuma sai ya alama, sai ya ƙara, sai a ce ga ta nan. To shi ke nan, iya magana ke ba wai ga ta nan a je a tare ba. Kawai iya technology a nuna ga alamar ta nan, kuma wata gaugawarta, duk girgizar ƙasar da kaji an yi a duniya ta kashe 100,000 kaza, ta yi rushe kaza, babu wacce take wuce minti 5. Ba a wa ake kai kwata, minti 5, minti 2 ake yi ba. Wata ma a minti 1 za a yi. Yadda ka san a baka shimfiɗa a ce kaɗe ta da ƙura, in ka ɗaga wa kaɗewa kawai za ka yi ba. To iya haka ba ake girgizar ƙasar. A kowace kaɗawa kawai za a yi, duk ginin da kuka yi sai ta girgize shi. A kowace kuma zamewa za ta yi ƙasar. Idan ta tashi zamawa, misali la ƙaddara Allah, in anan ne wannan masallacin zai kuma tsallaken titi, tsallaken titin kuma yi wannan zamawa za a yi, kuma shi ke nan a cikin sakan 30 an yi an gama. Sai dai kuma ta baku aiki nan da shekara 30 ba za ku yi gyara a wannan zamewa kawai. Wata kuma ta rufta kawai, kuna zaune gefen can sai ya rufta kawai, rami zurmuke nan kuma ya tsaya inda yake, wani kuma ya holding kawai yadda ka san tattaro abin da ɗaya, yadda ka ga haka wannan ya haɗe, to haka za a yi ƙasa. Duk sai kowanne aka yi, babu wanda gini zai iya tsaya. Yanzu girgizar ƙasa, yanzu kamar wanda aka yi shekarun baya a Indonesia, tsunami, girgizar ƙasa ce ba aka yi, sai aka yi irin mai rubtawa, wato gefen teku shi ne ya rubta. Da gefen teku ya rubta, ruwan ba towa zai ba. Ai da tudu ne haka, ruwan yana ƙasa. To kawai sai aka yi girgizar ƙasa, sai gefen tekun sai ya rubta ƙasa haka. Saboda haka tekun sai zama tana sama. Ba shi kenan ba? Ai ba masu fasaha suke cewa wai da ruwa ya sa gari gaba gwanda wuta. Domin gobara duk yadda ta kai ga shahara, za a ga ana shan gabanta, ana ya za a yi a kashe ta, ya za a yi a tare kaza, ya za a yi a cire kaza kafin ta. Amma idan ruwa ya sako gari gaba, akwai wata dabara? Sai gudu kawai. Ta malamin islamiyya da ɗalibinsa ko zai koya mai kalmar faɗin shuka da Larabci, sai ce wa yara, in ana ruwa me ake? Yaro ce gudu ake. Kuma shi so yake yaron ya ce shuka ake. In ana ruwa me ake? Ce gudu ake. To in ruwa ya taho sai dai gudu, ba wata hikima, ba wata dabara, sai dai a gudu kawai. Ka za ka kamar mai sauƙi ne akan wuta, amma wuta duk yadda wuta take za ka ana tararta, ana ƙoƙari a maganta. To musibu na Allah, in Allah ya sako su, ba mai iya yaye su ba shi. To shi Allah abin da yake so, tun da ka san haka, to kafin in sako su, me zai hana mu shirya? Kada sai na sako su sannan za ka dinga nema na kuma ka ce in yaye. A tun kafin in sako su mu shirya, in mun shirya mu ma zan sako ma ba. Amma musibar girgizar ƙasar nan ai ta isa tashi. Ana kallo dai ƙasa ce ta musulmi tashi, amma lokaci ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala ya girgije gari guda.
Kuma a minti 5 abin da aka shekara ɗaruruwa ana gina, a minti 5 Allah ya rushe gari. Mutane ba ruwan Allah, kasan Allah ya taho shi ke nan kuma da yara da ƙanana da mata da tsofaffi, da wanda ya san abin da ake da wanda bai san abin duk sai ta haɗa. Na Aisha ce yanzu Allah ya yi azaba a gari, ya game garin da azaba, bayan a garin akwai mutanen kirki. Maza ya ce i duk sai ya haɗa su wani can sai a ware. In musibar ta zo da na kirkin da wanda ba na kirkin ba duk sai ta haɗa su. Ya an yi san kuma su kuma a rarrabe shi a ce wannan abin da kai shi wuri kaza, wannan kai shi wuri kaza. Allah mun tuba. Azab bagtatan ta zo muku ba zato ba tsammani, au jaharatan ko ta zo a bayyane, ma'ana ko ta zo da daddare ko ta zo da rana, ko yaushe kuma a musiba tana iya zuwa. Mutum yana bacci kawai sai dai ji wato abin da ya kwanta ba haka ake ba. Hal yulaku illa qawmu zalim, waye zai halaka a wannan halaka? Ai sai wanda suke masu zaluncin kawo su ne kafirai.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين، فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wa ma nursilu mursalina, ba mu aiko manzanni illa mubashirina, sai masu yin albishir, man amana wanda ya yi imani da aljanna, wa munzirina kuma suna yin gargaɗin man kafara wanda ya kafirta bin nari da wuta. Wa man amana, to duk wanda ya yi imani bihim da manzannin nan, wa aslaha kuma ya gyara amalan aikinsa, fala khawfun alaihim, babu tsoro tare da su. Mana in dai ka san kayi imani, kayi aikin kirki, to duk abin da ka ji an faɗa na bala'i da musiba da azabar Allah, kar ka tada hankalinka, ba da kai ake ba. Eh, da wasu ake. In dai mutum ya yi imani ya aikata aiki na gari, Allah ce to fala khawfun alaihim. Ma'ana babu, Allah yana magana da lafazin umumi, amma kar ka zaci da kai ake, ba kai a ciki. Wala hum yahzanun, kuma duk damuwa da bakin cikin lahira ba za ka same shi ba. Allah ya sanya mu a cikin.
والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون.
Amma wanda ne da kadzabu, wanda suka sarrafa da ayatina da ayoyin mu, masu mul azab, wannan kan tabbas azaba za ta shafe su. Me yasa? Amma kanu su kuna, saboda abin da suka wasu suna yin da fasikanci, ayi kharujun da suna fita an ɗata gaban biyan Allah.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya Rasulullahi kullum ga ya musu la aqulu lakum indi khaza'inullah, ban ce muku taskokin Allah ga baki ɗaya suna hannuna, ma na tasarifi da halitta Allah ga baki ɗaya yana hannuna, wala a'lamul ghaiba, ko kuma a'a ni masanin gaibi ne, ai ma gaba abin da yake ko anni gaba ne na, wala yuha ilayya, ba ai wahayi zai zuwa gare ni ba. Ni ban ce wato ni dai ba Allah ba ne, ballantana ku nemi in yi abin da ba a sifata ta annabi yake ba, cewa hatta tarqa fi samai walan nu'minu liqayka hatta tunzila alaina kitaban naqra'uhu, wannan kuke nema, ko kuma a sai wato mala'ika ya zo tare da kai, ko a'a mu kaza mu kaza. Wannan Allah ne yake in ya ga dama, ba ni ne nake ba. Ni sifata in isa muku da ake kawai, ni manzo ne, ban ce ina da kai taskokin Allah Tabaraka wa ta'ala ba, kuma ban ce ni masanin gaibu ba ne. Allah shine masanin komai da komai. Ma'ana da yawa suna kan hujjar irin wannan su manzo Allah bai san gaibu ba, tunda gashi wala a'lamul gaibi, kuma ni ban san gaibu ba. Har kullum wato in dai aka ce mutum bai da malami da kansa yake karantar da kansa, to za a samu matsala. Domin ita maganar nan, karatun nan gabaki ɗaya magana ce, maganar nan kuma fahimtar ta ake, kuma maganar nan tana da usulubi. Maganar da kake yi da babanka ba irin ta ce kake da abokinka ba, maganar da kake yi da matarka ba irin ta kake yi da babarka ba. Ko da an ji Usulubin iri ɗaya, to ma'anarsa a can daban, ma'anarsa a nan daban. Idan mazala yana magana da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, usulubin magana ba iri ɗaya ba ne da in yana magana da halitta. Idan kana magana da Allah, akwai wani abu da ka sani? Ba ka san komai ba. Amma an san ko kana magana a matsayinka na shugaba, to za ka ce ka san wani abu. Amma a gaban zatin Allah ai ba ka san wani abu. Yanzu manzala sallallahu alaihi wasallam a Arfa ba sahabban sai tambaya ba, ya ce ayi baladin haza, yan garin ne ba, ya ce a wani gari muke ne, wani gari ne wannan? Aka shiru. Suka ce Allahu wa rasul, Allah da manzon Allah ka san yadda muke, mu san inda muke. Ba a samu wanda ya ce ai maka bace. Manzala kuma ya shiru. Suka ce hatta zanana, sai da muka zanci annabi sai sami bi cewa haka zai canja a garin suna ne. Sai ce ba harami ba ne? Suka ce ai shi ne. Ya ce to yau wace rana? Suka ce Allah wa rasul, ba mu san yau wace rana ba. To ai kaga ladabin magana. Yanzu sun ce ba su sani ba don ba su san ranar Juma'a ba ce, ba su san ranar Arfa ba ce. A'a, ladabin magana shi ke kawo irin wannan. To amma duk yadda za ka ce mazala bai san gaibu ba, ai hakika ta kore wannan. Hakika ta kore wannan, tunda mafatihul gaibi kamar yadda za mu ji nan gaba, mafatihul gaibi gabaki ɗayansu, wato ai yana daga cikin mazala sallallahu alaihi wasallam kamar da Allah tabaraka wa ta'ala, inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunzilu al-ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. To cewa ma tadri nafsun ma za ta rai bata san abin da za ta yi gobe ba, da kuma cewa rai bata san a wani gari za ta mutu ba. To yanzu idan ka samu wanda ya san wannan, to da za ka fassara wannan ayar. Allah ne ya ce ba wanda ya san abin da za a yi gobe, sai wani ce gobe kaza za a yi, kuma goben ta yi aka yi abin. To da shi da ayar waye ya gaskiya a fasarar ka? Aya ne ta ce ba wanda ya san abin da za a yi gobe, sai wani ce gobe kaza za a yi. Aka ce a jira gobe, goben tana zuwa ko sai gashi an yi abin. Ya to ya fasa kai da ka san da Alƙur'ani ba ƙarya ba. To abin da za ka yi kanka adalci, to ina jin bambancin da ake nufi ba. Tunda dai wannan an yi a gabana, ya faɗi abin da za a yi goben, kuma goben ta yi an kuma ga shi da wancan fasara da na ɗauka. To sai ka dawo ka yi kanka faɗa cewa to ni ne ban fahimta ba, akwai dai abin da ake nufi. To da zarar mutum ya zo daidai nan, to ya zama abokin hulɗa. Inda ya gano cewa shi ne bai gane ba, matsala ka ce ka gane, to sai ta taburza da kai. Amma daga inda ka gano, a eh to na gane, ni ne ban gane. Allah manzala ya ce wala a'lamul ghaib, ban san gaibu ba. Kai kuma fasarar gaibu a wajen ka abin da za a yi gobe. Sai manzala ya ce a nan daidai nan za a kashe Abu Jahal. Sai na Umar ya ce wallahi Abu Jahal bai ɗara wajen ba, a nan aka kashe shi. Gobe ya ce gobe daidai nan za a kashe Abu Jahal. Sai na Umar ya ce wallahi bai wuce wannan ba. To ina waccan ayar kuma ta cewa ban san gaibu ba? Manzala gaibu nawa ne bai faɗa ba? Cewa wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, rai ba ta san a wace gari za ta mutu ba. Ai ba manzala ba, bayan Allah ma duk sun faɗa cewa a gari kaza zan mutu kuma rana kaza. Na ga dai babu dai abu mai wahala sani irin ran da mutum zai mutu ko. To wasu duk sun san ran da za su mutu. Duk sun san da Sharu Abdulmumin ya ce ya kwanta rashin lafiya gida ana ta kuka. Ya ce kuka mai kuke? Wannan mu ganin muke kamar ba za ka tashi za a tashi ba. Ya ce yau ai wanda zan mutu a hannun shi ko garin nan bai zo ba. Bai ma zo garin nan ba, wannan rashin lafiya tashi zai kuma ya tashi. Kuma bayan tsawon lokaci Allah ya kawo wanda zai mutu a hannunsa, ya kama hannun shi ya shiga shi cikin gida wajen iyalinsa ce ina magana da na taɓa gaya muku cewa wanda zan mutu a hannunsa bai ma zo garin nan ba? Suka ce, ya ce to gashi ya zo.
Kuma sannan na fi 20. Ya ce ga shi ya zo wannan a hannun shi ba. Shi ke nan kuma haka aka yi. Kuma haka aka yi. To kaga wato, malam, in baka san gari ba saurari kiɗa. Saurari daka. In baka san bayan Allah ba, matse musu ka ji yadda suke da gata a wajen Allah. Suna Allah ya ba su dama su yi tasarifi su yadda suke so. Kuma abin da duk suka faɗa haka za a yi. Saboda matsayinsu a wajen Allah. Nesa da kake da su shi yasa har baka san su ba. Ka yi nisa da su, amma da kana kusa da su, to da wato za ka yi mamakin irin gatan da suke da shi a wajen Allah. Mun gode wa Allah. Wala aqulu lakum, kuma ni ba zan ce da ku inni malakun, ni mala'ika ba ne, domin abubuwan da kuke nema in ba mala'iku ba abin da ba wanda za su yi irin wannan. In attabi'u, ai ba wani nake bi, ai ma attabi'u ba na bin komai illa ma yuha ilai, sai abin da kuka ga na ce aka yi. In ba ce aka yi ba, ba zan yi ba. Saboda haka ni da kaina ba zan kirkiri wani abu na mu'jiza ba, in kun ga ta zo Allah ne ya kawo ta. Kul hal yastawi al-a'ma, Allah ya ce yanzu ka tambaye su, wai shin makaho, kafiri kenan, zai daidai wal basiru da mai gani, shine mumini? Afala tatafakkaruna, yanzu ba za ku yi hankali ba, ku hankalta?
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa anzir, ka tsoratar, bihi da alqur'ani, allazina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim. Mu'minin da ya yarda za a tashi alƙiyama, mu'minin da ya yarda da Allah, mu'minin da ya yarda cewa shi mai sako ne, yana tsoron kar a tashi alƙiyama a kama shi da laifin da ya yi. Wannan su ne abokan hulɗa, su za ka yi wa'azi. Shi ne wa anzir bihi allazina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim. Mu'minai masu laifi wanda suke tsoron Allah ya kama su da laifin da suka yi, to su ne wanda za a yi wa wa'azi an yuhsharu, kada a tashi su ila rabbihim zuwa ga Ubangiji tare da wannan laifi. Laisa lahum min dunihi, sun riga sun san cewa in ba Allah ba su da wani waliyin majibincin lamari, wala shafi'un ko kuma maceci a gare su, la'allahum yattaquna, ko wataƙila yin wa'azin da za ka yi zai sa su daina laifin da suke yi, su yi tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin a nan ana magana ne akan waɗanda wato suke aikata ayyuka na laifi, amma a lokacin da suke aikata wa qulubuhum wajilatu annahum ila rabbihim raji'un. Zukatan suna, kana yin laifin amma zuciyarka cikin tsoro, domin akwai bayin Allah da wato shedan ya haɗa abota da su, su ja ya ja, su ja ya ja. Yanzu nan a masallaci, yanzu nan a club, yanzu nan a sadaka, yanzu nan a sata. To kaga su da shedan sai su ja, in ya je sata ya dawo kuma sai ga yayi zubin Allah da inda an mun kaza, yanzu wajen sata nan da an kashe ni kuma tafi lahira haka. To yanzu ya za a kuma sai ka ga na wallazina yutuna ma atu qulubuhum wajilatu. Gashi suna yi amma zukatan su a tsorace cewa kada Allah ya kama su. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun min shaytan tazakkaru. Shaytan in zai dan taba su amma kuma sai su tuna, kuma yana zuwa yana jin tsoro, yana zuwa yana jin tsoro. To wannan su ake wa'azi, ka kiyaye Allah, ka kiyaye Allah. Kada ka je garin laifin nan kuma kana cikin laifin ba Allah ya kama ka, ku haɗu da Allah. To wannan shi ne za a ga wata rana da Allah ya taƙo sai ji tsoron Allah kuma sai a daina. Allah ya sanya mu a cikin su.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa wala tatrudil ladzina rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Kar ka yadda ka kori mutanen da suke bautar ubangijinsu safe da yamma, ba sa yi kuma don komai sai don neman sakamakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine ma'anar yuriduna wajha, suna nufin zatin Allah da ibadarsu. Wasu kafirai ne hanshaƙai, Wasu suna sha'awar suna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gaskiya in kana son mu imani da kai, mu zauna da kai, to waɗannan talakawa sai dai su daina zuwa a wajen. Ba zai yi muna zaune suna zaune. Mutane da bayan mu ne, yaran mu ne, masu yanka dabbobin mu ciyawa ne, kuma yanzu a ce wuri ɗaya muke zaune, su kasan izza irin ta Balarabe, izza da ɗaga karan hanci irin na Balarabe, shi in ya bi ka ya bi ka kenan. Har yanzu ma akwai wanda yake ganin asara ka ce assalamu alaikum, cewa wa alaikum salam. Shi yana ganin asara domin baka kai matsayin hanyar mai da masallama. Har suka ce talakawa ne, mutum zai zauna bai da riga sai ta fata, kuma ta fatan nan ita ce watanni a jikin shi, kuma rana ta dake shi, ga gumi sai ƙari da sun zo sai su rufe hanci. Sai a ce manzo Allah, ala yuzi ka riha, kai baka jin wari ne? Baka jin warin waɗannan kada babban mutum ka dinga zama tare da waɗannan? To mu dai kana son mu dinga zama a wajen nan, sai dai su daina zuwa, ko kuma ka raba mana lokaci, in muna zama yau to su sai gobe su, ko in mun zauna da safe to kan wani ya matso nan a cikin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kuma ana bi ɗalibin mu'min ba zan kori kowa ba. In za ku zauna tare da su ku zauna, in ba za ku zauna ku rabu da su. Shine Allah ya tabbatar da shi akan haka cewa kar ka sake ka kori waɗanda suka yi imani da ke, suke bautawa Allah dan Allah, dan neman sakamakon Allah. Kar ka yadda ka kula wancan. Ma alaika min hisabihim min shay'in, ma'ana babu wani abu a kanka na daga hisabin su, wani abu wanda zai za a ɗora a kanka. In kana baɗin gaira ma, idan baɗinin su ba yarda zai ba ne. Kuma min hisabika alaihim min shay'in, kuma babu kai babu naka su a kanka, babu naka kuma a kansu. Fata ɗan kuma sai ka kore su. In kai haka, fata kuna me yin haka sai ya zama cikin azzalumai. Ka kori mutum ba haƙƙinsa, ba abin da ya jawo, kawai dan bai isa ba, dan bai yi kwalliya ba. Banda mai wani mutum yana zaune, shi ya haƙura a zauna ɗin a haka. Sai wani irin su Bilalin sai ya zo ya ce, ɗan dakata ɗan matsa mana zuwa nan. Sai ya waiwaya ya ɗaga kai ya kalle shi, ya ce, wai ɗan baƙar mace shi ne ina zaune zai ce wai in matsa. Ɗan baƙar mace shi ne wai ina zaune zai ce in matsa. Sai manzo Allah ya ce, waye mai cewa ɗan baƙar mace? Sai ce, ni ne ya Rasulullah. Sai ce, yanzu kai duk abin nan da muke har yanzu akwai sauran alamun jahiliya a zuciyarka. Ana ta nuna muku cewa babu dukkan ƴaƴan a mutum da ya babu wanda ya zo, amma za ka zage shi kuma ka rasa yadda za a ka zage shi sai da uwarsa. Me ya kawo maganar babu shi ma a wajen? Manzo Allah ya taimaka faɗa, ya taimaka faɗa, ya fashe da kuka kuma da yake Allah ya sa shi yana da rabo. Ya fashe da kuka, sai ya rigingine ya kwanta, ya ce zuciyar ta ɗauke shi ya faɗi haka. Shi wanda ya gaya wa magana ya ɗaga ƙafa ya taka ƙirjinsa. Don zuciya ta fahimci an kada. Ya ce, a ni ba sai na taka ƙirjin ka ba, tashi. Tunda dai manzo Allah ya ma wa'azi shi ke ne, sai wallahi ni kuma in zan kwana a nan ba zan tashi ba sai ka taka. Bai tashi ba sai da aka ɗaga, ya ɗaga ƙafa sai ya taka shi. Sannan ya tashi ya ce, to sai yanzu na ji na wulaƙanta ta, ita ce ta ɗauke ni na faɗa ma haka. To kai ɗin ɗan baƙar mace ka taka ta. Wani kuma ya zo da ya ji, da ya ga wanda ya zauna kusa da shi, ya duba ya kalle shi haka, ya kalle shi, sai ya ɗauko tura rigar shi ya haɗa haka, ya ɗauko tura nan ya ɗan matsa, sai da ya bar ɗan fili tsakaninsu, sai da kowa ya fahimci cewa wani ya matsa saboda wani ya zauna kusa da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tsaye da magana, sai ce, wane da wane ya zauna kusa da kai na ga ka matsa? Ya ce eh. Ya ce me yasa? Tsoro kake kai ya shafa ma talauci? Sai ce a'a. Sai ce to ko tsoro kake kai ka shafa mai arziki? Wannan tambayoyi guda biyu sai suka gigita sai ce na tuba ya Rasulullah, na tuba. Ya ce gashi ka wulaƙanta shi, duk ya ji kunya saboda ya zauna kusa da kai kawai ka matsa ka haɗe gwiwanka da rigar ka kar ma ya shafe ka. Ya ce to ya Rasulullah, a ba shi haƙuri, kuma na raba dukiya ta biyu na ba shi rabi. Sai aka ga gobarar titi ko? Sai manzala ya ce ka ji abin da ya ce, za ka yafe mai abin da ya ma da rabin dukiyar shi? Ya ce na yafe masa ya Rasulullah, kuma ya riƙe rabin dukiyar shi.
Ba na buƙatar komai a ciki. Manzo Allah ya ce, me yasa ka faɗa haka? Sai ce, na fi so ku rayu a haka. Tsoro nake kada in karɓi kuɗin shi in zama mai kuɗi, irin abin da ke cikin zuciyar shi shiga zuciya ta. Irin abin da ke cikin zuciyar shi shiga zuciya ta. To in rayu a haka ya fi min daɗi ya rasu. Saboda haka su talaucin su ba irin naka ba ne. Su nasu na zaɓi ne. Ba wai na ƙaƙani kayi ba. Kai ka rasa yadda za ka yi. Aka riƙe ka a talaka. Su kuwa inda in sun ga dama za su yi zama masu kuɗin. Amma suka yarda da Allah yadda ya hukunta ya zama da su haka. Ya ce, ba zan karɓi kuɗin shi ba, ya Rasulullahi. Saboda idan na karɓa ina jin tsoron abin da ya zama a zuciyar shi ya zauna a zuciyata.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
Allah ya ce haka nan fatanna muka jarrabi ba'dahum sashen ba'd da sashi. Ai muka jarrabi asharifi kasaitacce maɗaukaki bil wadi'i da kaskantacce. Mu ga ya za a yi sai mu haɗa mutum kasaitacce babba da kuma wani wanda ba kowa ba, mu ga wace irin mu'amala za su yi. Shi madaukakin wani irin kallo zai wa makaskancin nan, shi kuma makaskancin wani irin kallo zai wa madaukakin. Wal ganiyu bil faqiri, aka jarrabi mai kuɗi da kuma talaka. Bi an qaddamna, shine muka gabatar da su bi sabqi, wato algani ila imani, zuwa imani. Li yaqulu, domin su madaukaka ko kuma masu kuɗin masu nuna cewa su suka ba kansu kuɗi ko su suka ba kansu ɗaukaka, su dinga kallon fakiran muminai su ce a ha'ula'i manna Allahu alaihim, yanzu waɗannan su ne Allah ya to ina bai wanda Allah ya musu? Sai a dinga cewa Allah ya yi wa waɗannan baiwa, Allah ya ɗauki. Mutum yana tafiya da yaɗa gari, mutum yana tafiya ba takalmi, mutumin yana tafiya bai da gidan da zai zauna. Ƙofar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutum sama da 70 ne yake kwana, ba su da gidan kwana, ba su da ko ina sai nan. To wasu a ha'ula'i manna Allahu alaihim, yau yanzu waɗannan su ake cewa Allah ya to ina bai bai. Mutum yana ci, yana sha, yana sa kaya irin yadda ya ga dama, yana ƙasaita, ga bayi, ga gidaje, ga wani. Allah ya ce jarraba ce, jarraba ce. Allah ya jarrabe ka da waɗannan don ya ga za ka gode mai ni'imar da ya ma ko za ka kafirce, ka nuna cewa kai kai wa kanka. Saboda haka Allah yana jarrabar wato mai kuɗi da fakiri. Idan ka ga wanda bai da kowa komai, shi kenan sai ka tuna cewa wannan ba dan rashin wayansa ba, ba dan ya gaza ba, a hukunci ne na Allah ta. Allah ya ji kan Alhaji Abba. Wata rana saboda mutum ya daga cikin manoma a wancan lokacin, sai wani mutum ɗan jarida mai hira da manyan manoma a Garba ABC sai ya kawo masa ziyara. Aka zo da irin rediyo nan da yake shi ne da karmahu mai yawo ɗin nan haka mai kewaya. Aka zo aka kawo 'yan makaranta, aka yi ta karatu, aka yi ta hira da Alhaji, kuma Alhaji ya sa aka yi ta abinci. Ba wai shi kaɗai ba, duk wanda ke garin nan ma sai da ya ci abinci. Sannan ya kawo riguna, ya kawo kuɗi, duk ya bashi. Kowa ka kai ka ce an yi baƙon wani shehi. Aka yi mai 19 ta arziki ya kama ya tafi. Washe gari da daddare, Alhaji har ya shiga gida yana sama, sai Zakir Dalhatu ya zo. Shi kuma Zakir Dalha yana zuwa sai ya ƙofar Alhaji kawai sai kama zikiri. Bayan an tashi sallar isha ma an kulle gida sai kama zikiri. Yo ai sai da Alhaji a guje yana kuka. Ya ce, ta yake, na tuba Allah, na tuba Allah, na tuba. Shi Dalha bai ma san me ya faru ba. Ya ce Allah ne ya jarrabe ni, jiya ɗan duniya ya zo. Allah ya ga abin da na yi masa, shi ne yau Allah ya turo Zakir ya ga ya zan yi.
La ilaha illallah.
Shi ma Dalha bai san ma jiya Garba ABC ya zo ba. Bai san shagalin da aka masa. Kawai Allah ya koro shi zo. Amma shi sai Alhaji ya fassara abin da cewa imtihan ne daga Allah. Saboda haka ya ce duk abin da aka yi a jiya a linka shi yau. Kawai sai dai shi Garba kawai ya riƙa buga ma Dalha, kawai sai dai kana ta tuna mai riguna da kuɗi. Duk abin da aka yi a jiya sai an linka shi yau. Saboda Da yake shi Allah ya taimake shi, wato mutum ne baka, mutum ne zai yi wuya a sati baka ji kukansa. Zai yi wuya, ga shi dai kamar shi ne sarkin garin nan, amma zai wuya a sati baka ji. Ɗan abu kaɗan sai ya fashe da kuka, ɗan abu kaɗan sai ya fashe da kuka, ya ta kuka kuma, ya ta kuka ba. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala ke sa jarraba ce, sai mu jarrabi manyan da ƙanana dan mu ga ya za su. To su kafirai sai suka faɗi, wasu na ganin talaka ba ko Allah ba abin da ya musu, su aka yi kuɗi, su aka yi baiwa. Alaysa Allahu bi a'lamu shi yanzu su ne za su nuna wa Allah mai godiya, ko Allah shi ne mafi sanin wanda ya gode masa? Allah shi ne mafi sanin wanda ya gode masa, tabaraka wa ta'ala.